Wannan shine tahiya ta farko. Ina fatar muna fahimta. Yace rawa Abu Dawuda, al-Imamu Abu Dawud Sulaiman ibn Ash'as As-Sijistani rahmatullahi alai a cikin Sunan Abi Dawud ya rawaito an Abi Ubaida, daga ainihin wato tabi'i Abu Ubaida, an abihi, daga baba ne Abdullahi ibn Mas'ud, yake cewa annan nabiya, lalle annabi sallallahu alaihi wasallam, fir raka'ataini, a raka'a ainihin wato a tahiya ta raka'a biyu na farko, zai tashi ka annahu ala radfi, zai yi saurin miƙewa, ka annahu ala radfi, kamar yana saman duwatsu masu zafi. Nuni akan cewa baya daɗewa lokacin da ya tahiya ta me, tahiya ta farko. Da ya kammala tahiya ta farko zai yi sauri ya yi ya miƙe. Rawahu Nasa'i wa Ahmad. Wannan hadisi Imamu Nasa'i da Imamu Ahmad suka rawaito shi. Sai dai a ƙashin gaskiya wannan hadisi ne da ifi. Hadisi ne mi? Hadisi ne da ifi. Har da Imamu Tirmidhi shi ma ya rawaito wannan hadisi. Imamu Tirmidhi lokacin da ya rawaito wannan hadisi a cikin Sunan Tirmidhi, ku tsaya ku ji abin mamaki. Imamu Tirmidhi da ya kawo wannan hadisi ya ce wa hadha hadisun hasan. Wannan hadisi hadisi ne hasan. Yace walakinahu fihi inqida, sai dai a cikin wannan hadisi akwai yankiya. Li'anna Aba Ubaida, domin shi Aba Ubaida lam yasma' min abihi, bai ji hadisi daga baba ne ba. To kaga akwai abin alajabi gare ka kai Imam Tirmizi. Ga ka hadisi ka ce hadisi na hasan, kuma ka ce kuma amma dai hadisin akwai inqida'i, domin wanda ya rawaito shi bai ji shi daga baba ne ba. Kaga kenan ya kamata ka ce hadisi ne mi, ka ce hadisi ne da ifi. Allah ya gafarta ma Imam Tirmizi. Al-Imam Al-Albani a cikin littafin Da'if Sunan Abi Dawud yace wannan hadisi da ifi ne. Illarsa shine ainihin wato Abu Ubaida. Abu Ubaida ɗa ne daga cikin ƴaƴan Abdullahi ibn Mas'ud, amma kuma bai ji hadisi daga gare shi ba. Saboda mi? Shi da kanshi Abu Ubaida ya yi itirafi cewa lalle bai ji hadisi daga baba ne ba. In ka koma cikin littafin Tahzibu Tahzib zaka ga wannan. In ka koma cikin Taqribu Tahzib na Ibn Hajar za ga ya bayyana cewa Abu Ubaida ɗa ne ga Abdullahi ibn Mas'ud, amma kuma bai ji hadisi daga baban shi Abdullahi ibn Mas'ud ba. Ina fatar muna fahimta. Saboda haka wannan hadisi hadisi ne.